Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba da bayan haka, 'yan uwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To 'yan uwa, ga mu mun dawo da wani dafa'i mai haɗe da ibɗali insha Allahu, saboda sha'ani na rayuwa. Wasu da dama sukan ce mana sukan yi aiki baya tashi. To insha Allahu 'yan uwa, ga wani dafa'i tare da ibɗali. Wannan in ka yi shi, insha Allahu duk aikin da ka yi, insha Allahu zai dinga tashi cikin gaggawa. Albarkacin Annabi da Alkur'ani. 'Yan uwa, insha Allahu dama 'yan uwa da dama a cikin wannan gida sun mana maganar a kawo musu shi. To insha Allahu cikin yardar Allah, Allah ya ara mana lokaci, za mu kawo dafa'i tare da ibɗali. Eh, insha Allahu. To 'yan uwa, insha Allahu zan ba tare da ɓata lokaci ba, zan yi mana bayani a kansa insha Allahu. Yawwa. To 'yan uwa, insha Allahu kamar yadda ake yin shi wannan babban laƙani ko kuma mu ce babban sirri, duk dai ɗaya ne. Ana rubuta Yasin. Eh, ana rubuta Yasin, amma duk aya ana rubuta wallahu ya asmika minan nasi insha Allahu. Eh, 'yan uwa a fahimta. Kamar an ce Yasin wal Qur'anil Hakim, kun ga aya ɗaya kenan. Sai a rubuta wallahu ya asmika minan nas innaka laminal mursalin. Sai a rubuta wallahu ya asmika minan nas ala siratin mustaqim wallahu ya asmika minan nas. To da haka, da haka, da haka, da haka har sai an je ila akiraha, zuwa ƙarshen sura kenan ba insha Allahu. Eh, sannan idan an gama wannan rubutun za a wanke shi. Idan an wanke shi, yadda ake yi, za a samo ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Eh, yadda ake samunsa shi kuma idan an same shi ɗin insha Allahu yadda ake yin sa, za a same shi dai kamar ɗauri uku za a ɗan yi shi. Eh, ɗauri uku za a yi shi. Sai a sa shi cikin tukunya, sai a zuba wannan ruwan rubutun. Eh, ya ɗan sa shi da ɗan yawa ruwan rubutun haka, sai a tafasa shi, ya tafasa, ya tafasa sosai, ya tafasa. Idan ya tafasa, sai a ɗauki wannan ruwan rubutun, sai a je a yi sirace da shi. A rufe dukkanin jiki, a yi sirace har sai ruwan ya yi sanyi. Eh, idan ruwan ya yi sanyi insha Allahu, to wannan ruwan rubutun da ya saura za a shanye shi ne. Kuma shi wannan shi ƙaiƙayi koma kan masheƙiya shi ma za a cire shi. Eh, za a cire shi. Idan an cire shi, za a shanya shi. 'Yan uwa kuna fahimta dai. Idan an shanya shi, yadda ake yi shine za a idan ya bushe, za a yi masa dakan hayaƙi insha Allahu, sai a dinga yin hayaƙi da shi. Ana hayaƙi da shi har sai ya ƙare.
Insha Allah wannan 'yan uwa idan an yi ƙoƙari an jarraba shi, to wannan fa ba fa laƙani ne na wasa ba, ba ƙaramin dafa'i ba ne da ibɗali. Eh, insha Allah. Da haka 'yan uwa a yi ƙoƙari a yi, saboda dama akwai mutanen da suke cewa sukan yi aiki baya tashi. To 'yan uwa a yi ƙoƙarin wannan dai a jarraba shi. Insha Allahu cikin yardar Allah za a samu dacewa. Eh, to Allah Ubangiji ya taimako da taimakonsa, albarka Annabi da Alkur'ani. Eh, insha Allahu. Kuma insha Allahu 'yan uwa akwai manya-manyan sirrika da muke so mu ba da gudunmawar maulidi insha Allahu. Eh, na wannan wata mai tarin albarka na haifuwar fiyayyen halitta annabinmu annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga mun kawo manya-manyan sirrika wanda 'yan uwa za mu ƙaru da shi. To kamar yadda kuka sani dai, idan mutum yau ya soma zuwa nan gidan, ya yi ƙoƙari ya danna subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa. Izinin yin aiki da wannan shine kai mana sharing zuwa group.